Musan tarihi da al'adunmu. Shirin Musan Tarihi da Al'adunmu shiri ne da zai dinga kawo muku abubuwa daban-daban na gaji tarihin ƙasarmu ta Hausa da ma Afirka baki ɗaya tare da ni Asma'u 'yar mama. Kada ku manta da danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Shin kun san abubuwa na tarihi da kuma ban sha'awa na kallo da suke garin Kaduna, garin gwamna? Ku biyo ni don ganin ɗaya daga cikinsu, wato Kajuru Castle, Kaduna. Tsaunin Kajuru wani katafaren wurin shaƙatawa ne wanda aka gina a tsakanin shekara ta 1981 zuwa shekara ta 1989 a ƙauyen Kajuru da ke kudancin jihar Kaduna, Nigeria. Wani Bajamushe mai suna Gerhard Hubner, wanda ya zauna a Kaduna shekarar 1980, ya gina shi. Ginin yana da tsarin salo na gidan sarauta, yana da kuma tazarar kilomita 45 daga cikin birnin Kaduna, akan wani dutse da ke ƙauyen Kajuru a jihar Kaduna. An gina shi da dutse mai kauri na mita 1 a cikin kyakkyawan salon zamani. Akwai ɗakunan kwana wanda ke da ikon ɗaukan mutane 150 a hawa na uku. Har ila yau an tsara ginin da hasumai waɗanda suka ƙara fito da kyawun ginin. Sannan akwai furanni masu ban sha'awa. Daga tsakiyar farfajiyar wurin kuwa tafki ne da aka tanada domin linkaya. Yawancin lokaci ana kwatanta ginin a matsayin sigar Afirka ta Bavarian Castle a cikin babban salon ginin Romanesque na ƙarni na 19. Masu yawon buɗe ido daga sassa daban-daban a faɗin duniya kan ziyarci wurin domin kashe kwarkwatar idanunsu. Da haka nake naɗe inawa inawa a cikin shirinmu na Musan Tarihi da Al'adunmu, sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba tare da ni Asma'u 'yar mama.